Alhikima gutsun uwarka, gutsun uwar ta san uwarka. Alhikima gutsun uwar ta san uwar Rarara. Mu kuna ce wai ciyaman sarkin waƙa na waƙa mu oshe bura. Ko Shata da waƙoƙin shi bai irin iskancin Rarara ba. Na ci uwar ta Rarara. Uban Aisha Umaira, uban shakan tsama mu uwa ce. Nijar ta mu ce, kuma duk ɗan Nijar wanda agowan ba su Rarara na bika ta mu uwashi. Shagudiya asara. Uban da ya san wanda ya taba ba uban Rarara hannu so gaisa. Na gaisa mu ƙoshi da bura. Duk wanda ya saba uban Rarara hannu ya gaisa uban shi ya ci uwa ce. Uwar Rarara, Allah irin uwar ta albarka. Ba ka san me na ka ce ba ke dan mai kan tsama mu ƙoki bura uwar Rarara. Shai ya karya mina ka. Ba ki ce ba dan ke ta cikin harkar ba tashi ba. Gutsun uwar Rarara, gutsun uwar ta san uwar Rarara. Wallahi za mu ci uku. Wallahi kun san Macron ya aiki da Macron. Morocco mai na aiki na duniya, uban da ya uban Macron ne. President in France, uban shi shi ya fara mai aiki a duniya. Kuna cin uku Rarara da kai da Tulumbu na birkita mu uku.
Tabbata kuma ya bayyana Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci ya fusata al'ummar ƙasar Nijar a dangane da sabon bidiyon da ya saki na sabuwar waƙarsa wanda yake zagin shugabannin Nijar ɗin, wanda a yanzu haka 'yan Nijar ɗin suka fusata suka fara mayar mai da martani ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Sun kuma nuna cewa haƙiƙa Dauda Kahutu Rarara ya masu irin abin da ba za su mance da shi ba har abada. Akan hakan su ma suka ga ya kamata a ce sun ci mai mutunci kamar yadda ya san ciwon na gaba da shi. Lallai babu shakka su ma sun san ciwon na gaba da su, sun ji zafi akan irin waƙar da ya yi ta zagan masu shugabanni, wanda kuma baya ganin darajar shugabannin Najeriya, shi yasa ya tsallaka Nijar ɗin. To fa ya sani Nijar ba kan wallasan ƙasa ba ce. A dai bidiyoyin duk da za mu samu muku duka za ku ji irin bayanan da suke yi da kuma irin zagin da suke yi na ƙin ƙarawa a dangane da shi kansa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Sannan kuma sun ci wa mahaifiyarsa mutunci, kuma sun ci mutuncin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, duk ta sakamakon Dauda Kahutu Rarara, da kuma sun ci mutuncin malaman da suke a cikin ƙasar ta Najeriya, babu wanda suka ɗaga wa ƙafa, ɗaya bayan ɗaya sun bi sun zage shugabannin Najeriya.
Sabo waƙa Kahutu babu dan sunna. Duk wanda ya ce Kahutu akwai dan sunna, ni nace uban shi da hancin uwa tai. Duk wanda ya ce Kahutu akwai dan sunna, uban da ya uwar shi aka tsama mu uwa tai. Malamin Kahutu na ban ƙaramin uwarka. Almajirin Kahutu na ban ƙaramin uwarka. Sarkin Kahutu gutan uwarka kakka. Ubangiji Allah sa tulun bai ci gatan uku da guda guda. Ubangiji Allah sa a ci uwar Rarara da me yake cewa? Eh, na farko dai uwar Rarara gwamma uban da ya haihu uwarki uban shi a ci uwa tai. Uban da ya haihu uwar Tulumbu na kan tsama mu uwa tai. Uban da ya haihu uwar Rarara. Wanda aka tare da Rarara da uban da ya haihu Rumaisa karuwan nan harijawa da wadda gwatsu hana mijinta a zaman armi. Ita Rumaisa kun san harija ce. Na farko Rarara na da hancin uwarka, kuma in Allah ya Rarara, in Allah ya watan kunya kai ne kama, in Allah ya Tulumbu sai ya ci gatan uwarka. Duk wanda ce Tulumbu da ne, uban shi ya daka hancin uwa tai. Malam Jafar Mahmudu, Allah sa shiga aljanna, ya ce Tulumbu jini shi ya halitta. Za a haɗa baki da 'yan arewa cuce ku 'yan arewa. Duk ɗan arewa maciyaci wanda aka tare da Rarara, Ubangiji Allah sa ni Buba in ci uwa tai. Duk ɗan arewa wanda aka tare da Rarara irin su Alhikima, su Aisha Umaira, gutsun uwar su. Gutsun uwar uwar ku shagu mina kai yan Indomi. Shagu yan bure da ba shayi. Wallahi muna cin uwar ku. Da ganin kura ta ce waki wallahi. Cani ya yi ƙarin gatan uwar ku, ya yi ƙarin
Kamar dai yadda kuke gani, irin wannan zage-zagen su ne zage-zagen kan mai uwa da wabi da al'ummar ƙasar Nijar yanzu haka suke yi wa waɗanda suke tare da Dauda Kahutu Rarara. A tunanin ganin cewa su ne waɗanda suke ziga Dauda Kahutu Rarara yana cin mutuncin al'ummar ƙasa Najeriya. Lallai babu shakka wannan al'amari al'amari ne babba, wanda sun ce su suke ziga shi yake cin mutuncin al'ummar ƙasa Najeriya, yanzu kuma ya tsallaka ƙasar Nijar. To a daidai wannan lokaci fa ba za su taɓa barinsa ba. Da bakunansu da kuma dukiyoyinsu da kuma duk abin da suka mallaka za su ɓata wajen ganin cewa sun tarwatsa tafiyar Rarara, sannan kuma sun tarwatsa Rarara ɗin gabaki ɗayansa. Wanda a cikin maganganunsu za ku ji zagika ne ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Hakika ran al'ummar ƙasar Nijar a yanzu haka ya gama riga da ya ɓaci. Hakika a yanzu haka ran al'ummar ƙasar Nijar ya fi na ɓarawon da ba a kama ba ɓaci. Duba da irin yanayin yadda suke ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ya zo ya zagi shugabansu wanda suka fi ji da shi. Cikin irin ayyukan da mai girma Janaral Tchiani ya yi masu, har da korar Faransawa, har da shi yasa ma suke ganin cewa ai lallai babu shakka shi kansa shugaban ƙasar Faransan akwai shi, akwai kuma sa hannunsa a dangane da duk abin da yake faruwa. Yasa suke yi wa a su kansu kuɗin goro, har da shugaban ƙasar Faransa da dukkanin waɗansu ƙasashe na gefe-gefen Nijar waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Wanda kuma ba su tsaya iya nan ba, suka ci gaba da zagin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu duk a cikin bidiyon. Da suka zagi Aisha Humaira, sannan kuma suka zagi Alhikima. Duk menene ya jawo haka? Duk mutum ɗaya ne ya jawo wannan zagin, da kuma wasu su zagi 'yan kudancin Najeriya, wasu su zagi 'yan arewacin Najeriya.
Wai a ce duk Dauda Kahutu Rarara shi kaɗai ya jawo wannan abu? Abu ne irin wanda ya kamata a tsaya a yi wa abin tukkan hanci, duba da 'yan Nijar dai ba za su so su ga ana zagan masu shugabanni ba. Ko da kuwa shugaban da ake zagan musu ba nagari ba ne, ballantana ya kasance nagari wanda suke jin daɗin sa. Akwai sauran bidiyoyi waɗanda za mu sa muku domin ku tabbatar da ɓacin ran nasu a dangane da wannan lamari da yake faruwa.
Wannan takaitaccen maudu'i, wato challenge na zuwa ga ainihin wato karen mawaƙa Dauda Kahutu Rarara. Me ake ce ma challenge? Shine défi da Faransai, da Larabci ana ce masa tahadda, da Hausa ana cewa ƙalubale. Za mu ƙalubale akan Rarara sama abubuwa guda uku. Ni matsayina ɗan Nijar, musulmi mai kishin addinin musulunci da al'ummarsa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ina iya bada rayuwata akan addinin musulunci da al'ummata. To yanzu mu abinda muke kalubalantar ka na challenge din, muna so abubuwa guda uku. In dai Rarara kana kishin arewacin Najeriya, in dai Rarara ya damu da halin da talakawan arewacin Najeriya suke, in dai Rara ya damu da aihuwar da uwarsa ta yi masa, to ga challenge guda uku. Na farko, muna so ka yi waƙa. In ba za ka yi waƙa ba, ka hito kamar yadda kake hitowa, ka yi bayani a taƙaice akan ta'addanci da yau wanzu a ƙasar Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Ana kashe bayan Allah, ana kidnapping bayan Allah. Kuma kai ka sani, ni na sani, wannan ya faru gare ka domin an sace ma'aihiyarka, an tafi da ita kwana da kwanaki a daji, sai da aka bada kuɗi aka fanso ta. To in dai kana kishin ma'aihiyarka, in dai kishin Najeriya kake yi, to ka hito ka yi magana akan ta'addanci a taƙaice. Na biyu, ka hito ka yi magana akan yunwa, yunwa wadda mutanen Najeriya suke fama da ita, suna cikin bala'i da talauci da fatara da yunwa wadda jagorori maciya amana 'yan siyasa suka kaɗa su a ciki. In dai kana kishin arewacin Najeriya, in dai ɗan halak kake, to ka hito ka yi challenge akan wannan, ka yi bayani akan tsaro, ka yi bayani akan matsalar yunwa da take addaba arewacin Najeriya. Na uku, in dai kai cikakken ɗan Najeriya ne wanda kake kishin arewacin Najeriya, in dai musulmin kirki kake, Dauda Kahutu Rarara, ga challenge, ka hito ka yi bayani akan abu na uku, akan man fetur da mutanen Najeriya suke fama da tsadan man fetur. Wa'annan abubuwa guda uku suna ni kalubalance ka akan su. In dai ɗan halak kake, in dai kana kishin Najeriya, in dai kana kishin arewacin Najeriya, in dai musulmi kake na gaskiya ba ƙarya ba, duk ɗan Nijar da ɗan Najeriya ya san da Najeriya tana fama da waɗannan matsaloli guda uku da ni yi bayani. Ko ka hito ka yi waƙa kamar yadda kake yi waƙa, ko ka hito ta kafan labarai ka yi bayani akan ainihin rashin tsaro, domin ma'aihiyarka dai an sace ta, kowa ya sani. Ka yi magana akan yunwa, kowa ya ga yadda yunwa take addaba arewacin Najeriya. Ka yi bayani akan man fetur, yadda ya yi tashin gwabron zabo a ƙasar Najeriya, wa ya tashe shi? Munafukan azzaluman jagorori na 'yan siyasa. Wannan shine ƙalubale. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar da kariyarka bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Malam Hassan, shugaban 'yan social media su kansu dakarun sojawan ƙasar Nijar, ma'ana dai gwamnatin sojan ƙasar Nijar, ya fito shi ma da nasa ƙalubalen. Kuna jin dai abin da ya ce da Dauda Kahutu Rarara. Idan dai har Dauda Kahutu Rarara ya isa ya fito ya yi maganganu akan irin abubuwan da yake damun ƙasa Najeriya, ba wai ya yi abin da kawai yake so ya kishin kansa shi kaɗai ba, da kuma yanayin yadda yake nema ya cika aljihunsa da kuɗaɗe kawai ya fuske ta gefe ɗaya. Lallai babu shakka yana umartar Dauda Kahutu Rarara idan har zai iya ya fito ya irin abin da zai taimaki 'yan ƙasarsa, ba wai ya fito yana taimakon iya aljihunsa ba. Kuma ya ce Dauda Kahutu Rarara karnan 'yan siyasa ne, haka zalika dukkanin abubuwan da yake aikatawa babu wani wanda bai san menene abin da ya sa ya yi wannan abu ba. Ya yi ne ba don komai ba sai don kariyarsa ta ƙara sama, sannan kuma ya samu kuɗaɗe.
Don kuma ya yi ne domin waɗannan shugabanni da ake zargin cewa su suke sa shi, shugaban ƙasar Amerika da kuma shi kansa Bola Ahmed Tinubu. Don kuma zai iya ya fito free falo ya ƙalubalanci Bola Ahmed Tinubu akan irin mulkin da yake gudanarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin kuwa ya san da cewa a cikin ƙasar Najeriya ba wai mulkin adalci ake ginawa ba. Wannan shine ƙalubalen da Malam Hassan ya masa bayan da sauran 'yan social media sun gama zagin Dauda Kahutu Rarara, sun mai zagi irin ta uwa ta uba, ta inda suka hau ba ta nan ne suke sauka ba. Masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, Kannywood One TV. Ku ci gaba da yi mana da comment da liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa.